A lokuta da dama mata sukan ce na fi son fari, dogo, baki, gajere da dai sauransu. A yau shine maudu'in da za mu tattauna da ni da Fatima. Masu kallo, barkanmu da safiya, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Fatima Isa ke ce muku salamu alaikum.
Mustapha M. Sa'id Kano. Na kwanan ku.
Tima, ya gida yayo?
Lafiya kalau, an tashi lafiya.
Lafiya alhamdulillah.
Madalla.
Ba mu ce masu kallo ba, shirye-shiryen Gari Ya Waye da sauran shirye-shiryen tashar Arewa 24 za su iya sauke su a manhajar nan ta YouTube channel.
Tabbas za su iya sauke manhajar Arewa 24 on demand a wayoyin hannunku domin kallon ƙayatattun shirinmu na Gari Ya Waye.
Kana zaune. Kana zaune a ɗakin ka za ka yi kallo da abin da kake so, ba sai ka je gaban screen ba. Ko da kuke zaune a gaban screen, ku ci gaba da zama a tare da mu. Tima, ke zan tambaya kafin mu je ga tattauna maudu'in mu.
Muna godiya. Ina jin ka. Ta Allah ya sa in iya amsa. Ta.
A ɗan kwanan baya da ya gabata akwai wata shahararriyar matashiya da aka hira ta a wata kafar labarai da ta yi magana, aka tambaye ta wani kalan miji take so ta aura.
Wannan ce ai sarauniyar kyau ta Najeriya, ita aka tambaya
Aka ce wani kalan miji take so ta aura.
Shatu Garko aka tambaya ko ina tunanin ko kamar na gani aka ce wani kalan miji take so ta aura.
Yes, ita ce.
Ta ce ita tana son dogon namiji, fari, kyakkyawa, wanda zai kula da ita. Ta wani ɓangaren nima zan dan
Za ki ara hannu.
kamar ka san ni wani na fi son ne haka kawai in ganka dogo kenan.
Dogo sosai.
Wannan ni ma dai ra'ayina ne.
Abin lura a nan gurin shine ba wai dogo ba, gajere, mai kuɗi, talaka, a'a, ba wannan ba ne muhallin shahirin da ya kamata al'umma su kalla, musamman mata da suke iya tasowa wanda suke iya son su yi aure a ɗan ƙanƙanin lokaci. Me ya kamata a lura da shi? Why responsible person wanda zai iya
Tabbas na farko kamar ka samu wanda ya san mutuncinka, ya san mutuncin iyayenka, sannan mai addini, mai son ka, wanda zai kula da kai ɗin, dogon, kyakkyawa, shine mana Mustapha.
Ya baki lissafa mai ɗan abin hannu ba.
Mai kuɗi.
A'a, mai ɗan abin hannu.
Mai kuɗi, amma ka san akwai ni da yake abin da yasa kaga ban lissafa da shi ba, saboda gaskiya ni baya ɗaya daga cikin abubuwan da
Saboda ke kina aiki, kina da kuɗi, don haka baki da buƙatar mai kuɗi.
Ba haka ba ne ba. To ai na san in dai na samu wa'annan abubuwan, to kuma shi kuɗi daga baya ne, mata haɗa juna, mata mu buga nan abu a taimaki juna ni da shi ɗin.
A taimaki juna. Eh to gaskiya dai kin ga Fatima, yana da kyau musamman mata masu tasowa su iya la'akari da waɗannan abubuwan da kika lissafa. Idan ya kasance namiji is responsible, zai iya ɗaukan ɗawainiyanki, yana ganin kimar ki, yana ganin mutuncinki, da kuma yana da tarbiyya, yana da ilimin addini, shakka babu zai iya kula da ke.
Tabbas. Tabbas.
Amma babban damuwar shine duk a gama zaɓe zaɓen mijin, a gama duk abubuwan da za a yi, a ƙarshe sai kiga an zo an samu matsala.
Wanda ba haka ba, tabbas.
Thank you very much. A zo a yi auren, kiga sati 2, sati 3, wata ɗaya, kiga aure ya riga ya mutu.
Kuma tunda in aka ce aure, aure sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba magana ne na wasa ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka yi aure burinka in ma shi mijin naka ya kai ka makwancinka na gaskiya, in ma 'ya'yanka su kai ka makwancinka na gaskiya. To in ka ce
Gaskiya wannan kusan shine babban abin da ya kamata a ringa sakawa a zuciya. Amma kuma shi wannan kyan da mata suke bi su ce dole sai sun samu dogo, dole sai an samu kaza.
tabbas.
A kowane lokaci fa wannan kyan zai iya disashewa. Idan ya disashe, ke da kika lissafa waɗancan qualities da yake da buƙata kika rasa, me zai faru?
Allah ya tsare ya kiyaye, shine kaman a ce kyan ɗan maciji. Haka ne.
Fasara mun.
Kyan ɗan maciji kaman ga kyau ɗin amma kuma zuciyan ba haka ba ne ba.
Eh.
Ka fahimta? Eh mana.
Na fahimta. Ga da abin da ake da buƙata ba appearance ya samu.
Ga dai abin da ake buƙata yawa ga komai za ta iya kasancewa, Allah ya tsare ya kiyaye, ka samu wannan da abin da kake so, maybe ba mai riƙon addini ba ne.
Kuma kin ga rashin riƙon addinin da kika yi magana gaskiya babban matsala ce musamman a zamantakewan da ake a ƙasar Hausa.
Kaga tabbas.
Kusan rashin sanin yadda za a kula da addinin ma shi yasa ake iya yawan sakin aure yake yawa a cikin al'umma.
Tabbas.
Fatima, in kika kalli magana sakin aure, magana sakin aure magana ce fa wadda ya zama rampant. Kowane family sai kin samu bazawara. In na ce bazawara fa ɗaya, sai an samu zawarawa a kowane family.
Zawara, eh, zawarawa.
To shin me ke kawo makamantan irin waɗannan abubuwan? A'a, ginin da aka yi ne tun a baya ba daidai ba, ko kuma me yake faruwa ne?
Abin da yake kawo wa'annan kuma eh. Eh to za ta iya kasancewa da wannan, sannan kuma ka ga shi mutuwan aure ai akwai ƙaddara.
Kafin mu je ga ƙaddarar.
To kafin a je ga ƙaddaran, haƙuri.
Ya.
Idan aka samu rashin haƙuri a zamantakewar aure, to ba za a ɗore yanda ake so ba. Ko yaya za ka ga mutum idan mijin shi ko ɗan ƙanƙanin abu very slight zai maka abu, to idan baka yi haƙurin Dannewan jurewan ba, to za a yi ta samun misunderstanding.
Jurewa ba.
Wannan zubin faji za ka yi kamar ka tattallake mutum ne, ka gane irin takaicin nan naku.
So kin ga dai a wannan gabar na san maza su ne alpha and omegas, su suke iya saki da makamantansu. To su ya kamata a ce mu dan ja mu hankali su lura, ba wai kawai mace koyaushe ta ce tana son ka ba, kai ma ka ce kana son ta, a ta yin soyayya a zuwa ya aure. Ba fa soyayyan nan za a iya ci ba, dole ana da buƙatar haƙuri kamar yadda kika faɗa. Shi haƙuri kamar shine matakin farko da ya kamata a gina duk wani relationship. Amma ni gaskiya ina so musamman mata su ringa lura, maza ma fa suna da irin wannan choice din.
Eh, maza su sosai.
Ka ce kana son doguwa, gajera da makamantansu, kaza kaza.
Aka ji mutum ya ce shi ni ban son yan lukuta, ni na fi son sidiya, ni ban son baka. Ha, kai addu'a Allah ya baka ta gari babana.
Duk wanda ka ɗauka komai zai iya faruwa along the line.
Tabbas.
To yana da kyau mu iya kallon abin da addini ya lissafa yayin da ake neman aure.
Tabbas.
Nasaban nan ana fa manta da nasaba.
Yanzu gashi nan an soke lefe a jihar Kano.
An soke lefe?
An soke lefe. Wasu mazan fa daɗi suka ji, baka ji ba?
Yaushe?
Duk wasu za a ce abin da al'ada ta ce ko wanda addini ba bai kawo ba, to duk an soke.
Eh.
Yanzu maza an hutashe da ku, ba ku ba lefe.
Maza salamu alaikum. Masu kallo, za mu ɗan gicciya kaɗan mu ba mu Aisha Lawal guri tare da bakinta don mu ga me za su tattauna a halin yanzu.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, sannu mu da sake kasancewa tare da ku a wannan rana. Da fatan kun tashi lafiya. Ina matuƙar farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan rana. Allah ya ba mu dacewa, kuma duka ana abu da muka fita nema mu mai da hankali a kai, kuma mu yi addu'an dacewa a cikinsa. A daidai wannan gaba ina tare da Dr. Abdullahi Musa Sufi, ko kuma in ce Dr. Sufi Musa, inda za mu tattauna tare da shi akan batu mai matuƙar muhimmanci, da kuma Hajiya Ummi Agege, uwar marayu. Sai ku biyo mu don jin yadda hira za ta kasance, amma kamun nan bari in sada ku da su, sai in dawo in gabatar muku da maudu'in da za mu tattauna. Hajiya Ummi, barka da shigowa.
Na barka ka dai, Aisha.
Ya aiki?
Alhamdulillah, ya naku aiki?
Ya na ga kina ta muzurai ne, lafiya ko?
Na gaji ne yau da yawa, na yi tafiyan kafa da yawa.
Gajiya kika yi? To ai yana da kyau dama a motsa jini, Hajiya, ko ina a mota ake zuwa, dama ya kamata a rana a dan samu wasu kilometers ko, dakta? Ku
Gaskiya ne.
Lalle kuwa.
ne likitocin manazarta halayya na adam da kuma me ake ce mishi?
Gaskiya. Lafiyar ƙwaƙwalwa kike son ki ce.
Lafiyar ƙwaƙwalwa, ehe. So ina ga ɗaya daga cikin abin da muke buƙata dama shine motsa jiki.
Gaskiya kam. Gaskiya kam.
To ya dai insha Allah.
Dakta, ya aiki, ya ɗalibai, ya Maryam Abacha?
Alhamdulillah, gashi nan ana ta ƙoƙari. Wallahi Maryam Abacha lafiya ƙalau, ana ta ƙoƙari yara su zama nagartattu, ingantattu, su zama misalai a duniya.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Da.
Idan da haka daidai, ba wai yabon kai ba, kamar yadda na san ka, idan da duka haka 'yan Najeriya suka ɗauki Najeriya a yadda take da kuma taimakawa na ƙasa da su su taso, ina ga da abubuwa da dama ba za mu na magana ma a kansu ba.
Kuma wannan shine hanyar da za a magance duk wannan matsalar da muke ta kuka a kansu.
Amma kafin mu shiga cikin shirin, dakta, duk wannan hoɓɓasa da ihun da kuke yana kaiwa, yana cimma gashi? Ina yawan ganin ku kuna tare duka ana wayar da kai, ana yi a social media, ana yi, sai kaga kuma duk abin kullum jiya yau.
Gaskiya yana yi, kawai dai kin san wato al'umma ce da yawa, sannan kuma al'ummar an fi faɗan abun tsiya fiye da na alheri.
Ba a promoting alkhairi.
Yauwa eh, so amma ana samun ci gaba ƙwarai, matasa suna wayewa, suna ƙoƙari su zauna da kansu, suna canza halayensu.
Kana ga har yanzu akwai wannan matasan yanzu, wannan Gen Z ɗin da suke tasowa, akwai kasan Gen Z nan na yanzu, akwai wannan san ƙasar a jiki ko a cikin su, a zukatansu, ko kuma dai kawai su ma tashi suka yi yanda?
Yanzu shi son ƙasar ai dama ai son ƙasar da yake an zirga an zare wa kusan yawancin 'yan ƙasar, to amma yanzu yawanci a irin wannan tare-taren za ki ga ana shigo da maganar, sai kuma su riƙa ganewa cewa a ƙasar nan fa baka da inda ya fita.
Wallahi sosai fa.
So in ka zagi ƙasar ka kamar kai kake zagi, domin aka ce yanzu to bar ƙasar ina za ka.
Babu.
Gaskiya ne. To tunda mun taɓo wani abu akan wannan ƙasa, Hajiya, ba zan tambaye ki akan ƙasa ba, dan ku na san gwagwarmayar da kullum kuke yi kenan da mata musamman da ƙananan yara akan yanda za a yi dogaro da kai da sauransu. Masu kallo, maudu'in da muka shigo mu tattauna a kai maudu'i ne wanda yake ta jawo cece kuce, wanda kuma ya jawo inda sau da dama Ko watanni ko shekaru da suka shuɗe, na san manya-manyan bloggers, wasu daga cikinsu kamar su Faudiya D. Suleiman, sun yi rubuce-rubuce da dama akan maganin lefe. Ta ma zo na ga shafi, ta ma zo shirinmu na mata a yau da wannan shiri mun tattauna da ita akan shi wannan lefe da irin rubuce-rubucen da ta yi a social media da kuma a littafance, inda ganin sun wa ba ita kaɗai ba, da wasu marubuta da dama da kuma manazarta da kuma masu faɗa aji sun yi magana akan ya kamata a soke lefen nan. Sai kuma kwatsam kwanan nan wani barista ya zo da wani batu, duk da dai kamar doka ce waje aka yi ta tun 1988 lokacin mulkin soja kenan, inda aka yi dokar akan matsalolin da suka shafi lefe da kuma abubuwan da suka shafi al'adun Hausa, kamar a hidimomin aure kenan, kamar su kuɗin na gani ina so, ajo da dai sauransu, inda aka daƙile ko aka hana, aka kawo doka da za ta gyara wannan. To amma abin tambayan shine, shin batun ya kai mu tattauna da ni da kai da dakta da hajiya da take zaune da kai ma kai da kike cikin gida, har ya kai abin da za mu yi ta cece ku da shi, muna ta yawo da shi a kafofin sadarwa, ko kuma dai abu ne da bai shafe feki ba, bai shafe ni ba, bai kuma su shafi su dakta ba? Shine tambaya ta ana. Watakila a ƙarshen shirin za mu samu bakin zaren, Allah ya so, mu kuma ba da shawarwari idan akwai na ganin yadda za a yi. In ma magana da ya kamata a ci gaba da tattauna da ita ne, a ci gaba da tattauna da ita a gida da kuma a kafafen sadarwa da kuma kafofin talabijin da kuma rediyo. Dakta, barkanmu da kasancewa tare da ku a karo na biyu.
To, barkanmu dai.
Ina ga yanzu zan tambayi Hajiya tambayar da na yi ta kai tsaye. Maganar lefe, bari fara da ke. Na san tun kafin wannan maganar da ta zo makonni da suka wuce kika ce mu akwai abin nan da yake ci miki tuwo a ƙwarya na maganar kayan lefe, wanda an ce yana hana aure, yana wane ne, yana wane ne. To amma dai bari mu ji daga bakin ki. Wani irin kallo ma kika yi wa shi kayan lefen da kuma yin sa ko barin sa ko kowa ya iya aljihunsa ko kuma dai yaya?
To, magana ta farko, shi kayan lefen nan ba musulunci ne ya zo da shi ba. Sannan musulunci bai tilasta ya ce sai an yi shi ba.
Okay.
To kin ga wanda abin da ba addini ba ne, al'ada ce ko kuma in ce sa kai.
Dini ne, al'ada ce.
To kin ga wani abu ne wanda zai iya haddasa abubuwa da yawa wanda ba mu zata ba, ba mu Eh, za a iya bari mana.
Kuma wani abu ne da watakila za a iya barin shi in ana so.
Wannan maganan kayan lefe da ake ta zance a kai abu ne wanda idan kika duba yanayin rayuwar da muke ciki yanzu da matasanmu, misali samari suna son yin auren, ba wai ba sa son yin aure ba. To amma duba da wannan abubuwa na al'ada da muka ɗora wa kanmu, da mu muka ɗora kanmu, to yakan hana su su samu dama su yi wannan auren. Za ki ga ga yaro da yarinya suna son juna, amma shi bai da wannan ƙarfin da zai yi irin abubuwan da aka ɗora masa.
Wa ya ɗora masa?
Mu muka ɗora kanmu, iyaye misali. Kin fahimce ni ko?
Iyaye suka ɗora mishi, al'umma ta ɗora mishi, society.
Eh, eh, al'umma, al'ada ta ɗora masa, tunda laifin ai an mai al'ada ne, ba addini ba ne, kamar yadda na faɗa miki ɗazu.
Kika faɗa.
Kin gane? To yana hana a yi aure. Sai kiga yaro da yarinya suna son juna, at last wannan matsalan da babu yadda za a yi din, sai kiga kuma an shiga wani hali wanda mu ba ma fatan haka.
Gaskiya ne.
Mm.
Dakta, ka san sau da dama in ka kunna gidajen rediyo a dai kamar gidajen rediyo zan ce, zaka ji an ce ai wane wance ana neman gudumawa, ko an rasa kuɗin kayan gado, ko an rasa kuɗin da za a yi irin waɗannan dai ala halin waɗannan maganganu, ana neman gudumawa, ana neman a magidanci ne yana da 'ya'yansa biyar ya kasa aurar da ɗaya da ko ɗaya daga cikinsu saboda kayan ɗaki, ko kuma saurayi ne yana so ya aure ya kasa tara lefe da sauransu.
Mm. Mm. Yeah, na'am. Mm.
Tambayan da kai kuma zan maka shine, shin wannan topic ɗin ya kai abin da za mu yi ta tattaunawa a kai, muna ta tattaunawa, muna ta tattaunawa, shin yana ɗaya daga cikin major problems ɗinmu na duk da dama mu a Hausa Arewa a yanda abin yake, ko a social media an ka gani, idan ba batu ne da ya shafi auratayya ko ya shafi mijina ya ci amanata ko ya shafi matata, baya ma making wani headlines ko kuma baya samun wani traffic da ake so.
Mm. Haka. Haka. Haka.
Ban sani ba ko na faɗi abin yanda yake.
To gaskiyar magana, wannan abu a ƙa'idance, a ilmance, a wayewa ta zamani ba wani abu ne ma da ya kamata a ce a majalisa ma ana tattauna shi ba.
Hajiya, kina ga ya ke bari ya gama.
Saboda a ita arewacin Najeriya in kika kalle ta gaba ɗaya, musamman ƙasar Hausawa, akwai matsaloli da dama da suke tattare da al'ummar wanda sun fi wannan mahimmanci a tattauna su.
Muhimmanci. Kada ka manta dakta, aure fa mu a ƙasar Hausa yana ɗaya daga cikin jigo na
Amma aure ba farilla ba ne, sunna ne.
Masha Allah.
Amma in an yi aure kuma kula da aure ya zama farilla.
Kwarai da gaske.
To inda ake samun matsalar ta farko har ake faɗa wannan cece-kucen da ake gani shine ba a kallon cewa waɗanne hanyoyi ne ya kamata shi kansa kula da auren bayan an yi shi.
Ba ma shi wannan lefen ba.
Ba ma shi wannan din ba, a'a, babu. Yanzu ko aure aure da ake yi da yawanci zaki mutane sun ce sun yi aure ma ba wanda ya kira sai masu irin faɗan da ake yi da miji a zo a ce ka kula da kaza, yawanci zaki ce miki ai ba a yi musu ba.
Mace kaza ba a yi musu ba, sai matan aka yi.
To abin nufi a nan shine wato yana nuna abin da fa wannan abin ke haska ma duniya shine wato duk matsalolin da muke da su ma ban ma san su ba kenan.
Su lefe
Shi yasa har hankalin mu ya tafi ake kallon wani abu da wasu tsiraru ne a cikin mutane suke fito da tunaninsu, saboda ai ba bincike ne yake zaƙulo waɗannan abubuwan ba. Shi ta kuma a duniya yanzu duk wani abu da za ka yanke hukunci a kansa ya baka bayani na gari, sai ka yi bincike a kan shi.
Ya kamata Kwarai da gaske.
Binciken nan yanzu misali kashi nawa ne na mutane suke gaza yin a sakamakon rashi?
Sai dai a yi ta maya
A'a, amma duk wani abu da yake kin gane da yake ɗan taɓa zuciya, social media yanzu wuri ne da kowa so yake ya suna, ba ga malamai ba, ba ga 'yan boko ba, ga ma'aikata ba, ga kowa so yake yau a ce ya yi magana an bi shi ana ta maganta.
Sarrai.
Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya janyo wannan abin yau. Amma a ka'ida a wannan yanayin akwai yaran da aka kama har an yanka wata.
Amin.
Yaran da aka kama ɗin nan da 'yan uwanta da sauransu
Kwarai da gaske, kaga ya dan yi dan making kura kaɗan, amma ba
Abin da nake nufi a nan shine ya kamata a fara magana ta yaya iyaye za su riƙa kula da ai ana ta sace, ana ganin sace yara.
insecurity, of course. Ana sace.
Yaya unguwanni za su zauna matasan ba su da aikin yi? Akwai gareji gareji, akwai kasuwa, ya za mu riƙa samun yaran nan? A'a, yaran mu yan shaye shaye, wani tsare tsare za mu wurin wannan? A'a, wayannan 'ya'yan marayun fa ba sa zuwa makaranta, ya za mu nemo hanyar da ya kamata? To duk gaba ɗaya in wannan abin ya to duk sai a manta. Sanda muke wannan maganar, in kika kula ɓangaren Lagos da ɓangaren ƙasar Yarbawa, tunaninsu me amfani za mu samu a wannan demokuraɗiyyar yankin mai arziki, yaran mu sami ingantaccen ilimi, a tafi ana tunanin amfani da ƙwaƙwalwa wurin kin gane irin wannan abu.
Go talk. Sosai. Future, ƙwaƙwalwa, Kwarai da gaske.
So shi ya saka muke kasa ganewa. Kamar yadda na ce, auren nan ba farin labari ba.
Dakta, ban katse ka ba. Shin yana haka yana haska mana har yanzu arewa da gaske ba mu san kanmu ba in a way?
Gaskiya.
Ko kuma ba mu ma san ina muka dosa ba, ko kuma ɗora mu a hanya ne ba mu samu, ka gane, ko kuma har yanzu dai wannan al'ada da wannan ne da suke dunkushe mu ƙasa.
Ita al'ada, akwai al'ada mai kyau, akwai al'ada da take tana yanzu misali shi lefan, ai can baya a tarihi idan kai jarumi ne ai kai ake ba mata. Kowa yana so ya haɗa jini da kai saboda kai jarumi ne.
Jarumtarka.
Idan wani ƙasaitaccen manomi ne kai, idan wani sananne ne kai a wani abu.
Wani abu, gaskiya.
To da aka zo lefen nan sanda aka fara yin sa, ai ana yi ne kowa yana daidai shi.
Daidai iya.
Maganar fa ita ce mutane sun ɗora wa kansa abin da amma ma al'ada haka ta ce ba. An ga wance da kitso iri kaza, babu kitson wance kuma a ce sai an yi na wani.
Dakta, bari mu je hutun rabin lokaci, yanzu za mu dawo Allah ya so. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Za mu je hutun rabin lokaci. Magana ne na basira da kuma nutsuwa da kuma hangen nesa. Yanzu kika riske mu ka riska shirin zamantakewa tare da Dr. Musa Abdullahi Sufi da kuma Hajiya Ummi Agege muke tattaunawa tare da su a daidai wannan lokaci. Ku biyo mu don jin yadda hira za ta kasance. Idan yanzu kika riske mu kuma, batun lefe shi muke tattaunawa akai da cece kucen da ya jawo da kuma matsalolin da za a iya cimma ko kuma nasarorin da za a iya cimma wajen ganin an kamo bakin zaren wannan batu. Hajiya, barin dawo gare ki. Dakta ya yi wasu maganganu masu dama, kuma ala halin duka wanda ke kallon mu wasu za su iya yadda 100% da abin da ya faɗa, wasu kuma za su iya kawo nasu ra'ayin akasin haka. Menene ra'ayinki? Shin kina ganin gaskiya gaskiya arewacin Najeriya har yanzu fa in muna so mu ci gaba ko kuma muna so mu wannan, sai mun zubar da waɗannan al'adun wanda wasu su suka ci karo da addini, mun duba yadda ƙasar take ci gaba, mu nemo wa kanmu mafita, ko kuma kina ga dole fa in dai mu Hausa Fulani ne irin waɗannan al'adun suna taka muhimmiyar rawa kuma dole ne mu ci gaba da duba su don wasu a musu garan bawul, wasu kuma a ci gaba da tafiya da su?
To, zan fara da maganan da dakta yi na cewa har yanzu arewa kusan ba mu san kanmu ba. Ba mu san mecece ainihin damuwar mu ba ko kuma menene Ainihin matsalolinmu ba ko? To wannan gaskiya ne. Akwai abubuwan da suka fi wannan muhimmanci, amma a daidai wannan gaban da muke ciki, wannan maganin lefen yana da muhimmanci sosai don yana taka rawa.
Wato in zan yadda akwai ɗan shakku a za ki iya yadda da wasu kashi 30 ko 40 ga abubuwan da ya faɗa, amma a ganinki wannan batu ne da ya kamata a ci gaba ta tattaunawa da shi a kafofin sadarwa?
Eh, gaskiya kamata a ci gaba da tattaunawa, saboda dalili ko da yasa na ce miki ya kamata a ci gaba da tattaunawa, ya kawo ta magana ko ke kika kawo ne cewan wani yana da 'ya'ya biyar, ana neman taimakon ya za a aurar da su me.
Wance,
To duka wannan kin ga wani abu ne wanda ya kamata a ce ba mu daina ɗora wa kanmu abin da ya fi ƙarfin mu. Kin ga wannan matsalar lefen wallahi ba ƙaramin matsala ba ce, Aisha.
To, ba mu matsalolin, fito mana da matsalolin mu.
Yawa, yana ci mana tuwo a ƙwarya, especially mu iyayen 'ya'ya mata.
Mata, gaskiya.
Kin fahimce ni ko? Misali kina da 'ya'ya guda biyar, suna da samari, hannun nan da Allah ya yi shi ai bai yi shi daidai ba ne.
Ba i daidai.
Sai i zama wata ta samu wanda zai iya yin laifin, watan kuma ta samu wanda ba zai iya yin laifin ba. To sai ki ga yaran kallon wanda zai iya yin laifin, wanda ba zai iya yin laifin ba, sai ki ga ana jan baya da shi ko ana kin amincewa da aurensa saboda ba zai iya kawo abin da ake so ba.
Su iyaye kenan.
Eh.
To duk kina ga iyayen da za su yi wannan sun cincika iyayen da ban sani ba, bana so in sa miki kalaman a baki.
Eh, a'a, no. Ai kin gane ko, wancan program da muka yi ai mun yi magana akan iyaye kashi-kashi ne. Kin gane ko, akwai wasu iyayen da su sun isa da gidansu, sun isa da 'ya'yansu. Kin gane ko?
Ba ni kaman abubuwa guda uku da zaki fitar da su, ko biyu ma ko ɗaya ma, wanda zaki ce yau matsalar lefen nan tana haifarwa.
To gaskiya abin da matsalar lefe ke haifarwa, yana haifar da yawan zinace-zinace.
Eh, gaskiya ne.
Maganan gaskiya, kin sani na sani, ko duk masu kallo sun sani.
Kowa ya sani. Gaskiya ne wannan.
Tunda yaran sun kai su yi auren. Kin gane ko, sun san kansu, suna da sha'awa. Samarin da 'yan matan, samarin bai da abin da zai yi laifin. Idan ba Allah ne ya sa shedan ya fi ƙarfinsu ba kuma suna da tarbiyya mai kyau ba, sai kiga an koma wani kwana kuma.
Dakta, da ke Hajiya ta fito da batun ƙururu a yanda yake, mu Hausa Fulani ne, akwai al'ada, akwai abibaɗi da dama da ba za mu iya waigawa mu wuce su.
Na'am. Haka.
Shin kana ganin gwadaben da ka ɗauko, shin ya kamata mu fancakali da wannan abin ne mu dubi rayuwa a yanda take?
So shi kamar da na ce farko shine, abu na farko dai shine akwai buƙata a al'adance a gane cewa shin wanda zai yi auren nan yana da wani irin shiri da ko wani alamu da zai haska cewa zan iya.
Ya kai auren ya ko kuma zai iya riƙa.
Wanda wannan lefen na ɗaya daga ciki. Saboda lefe abu ne da yake sa nuna cewa an yi jajirtaka, an yi jarumta, an yi ƙoƙari nuna gwagwarmaya.
Na yi bajinta.
Wani a nan za a nuna cewa yana da abin yi, wani a nan zai nuna cewa ga irin kuzarinsa ga sauransu. Kusan amfanin wannan kenan. Sannan kuma kusan ba da daraja ne ga ita yarinyar da za a aura.
Eh, a ce an ka bajinta ne ita ma.
Sannan in an yi kuma sauƙi ne ga shi wanda ya wannan lefen. To inda matsalar take faruwa shine yanzu idan ka ce ka cire lefe, babban abin da zai faru shine na farko ita wannan yarinyar zai zama kamar cin mutunci ne, kamar ƙasƙanci ne a wurin gare ta.
Naƙasu ta samu, an tawaita da ba a kawo ba.
Sannan ba ma wannan ba, da an cire lefe iyaye su ma za su ce ba za su kawo kayan ɗaki ba.
Dakta, kafin mu zo ra'ayinka akan shin cirewan shine mafi a'ala ko kuma rashin cirewan shine mafi a'ala. Hajiya Ummi, ƙasoshi da suke kewaye da mu, kin yi maganan Togo, kin yi maganan wasu jihohi ko kuma ƙasashe ko makwabtanmu nan sun riga da sun kawo doka, kuma ban sani ba ko za ki ƙara mana haske akan waɗannan.
Eh, akwai shekara da na je Togo, wata aminiya ta aka yi mata rasuwa, muka je mata. Wallahi tsarinsu na aure, wallahi Aisha, yana da ban sha'awa. Kin gane, da masu faɗa a jinsu da sarakunansu da malamansu. Kin gane ko, suka zauna suka yi doka. Dukkan yarinya, duk iliminta, duk nasaban gidan iyayenta, kaya kala huɗu za a kawo.
Eh?
Insha Allah. Ni na gani kaya ƙwaya huɗu kawai, ni na gani, ki ce kin gani, saboda ni na gani mu mun kai saboda ita wannan ƙawata da na je mata mun kai lefen ƙaninta.
Akwati kala huɗu ko kaya kala huɗu? Atamfa. Eh, ke kin gani dai. Guda huɗu.
Wallahi la'azimu Aisha, kala huɗu ne. Lesi guda ɗaya, shadda ɗaya, wannan atamfa guda biyu, takalma guda biyu, Dan kwali, irin dai duk wani abubuwan da kika sani guda biyu, komai guda biyu.
Kyakkyawa ce fa kika ce. Irin dai abu ne dai da ba a na lefe, na lefe.
Sai suka sa dokan cewan ba a hana duk irin abin da kake so ka yi wa matarka idan ta shiga gidanka ka yi mata. Wannan ba hana su ba. Idan kana da kaya kala 1000 da zaka bata, ka ajiye shi, in ta shiga gidanta ka bata, amma kada ka fito da shi public saboda kada a kashe wa matasa zuciya.
Bayan To yanzu ke a ra'ayinki, mu aje Togo da Najeriya, ke a matsayinki na Hajiya Ummi, uwar marayu mai matsalolin yara mata da sauransu, me ra'ayinki? Shin kashewan shi ya fi mahi a'ala ko kuma dai wani menene ra'ayinki akai?
A idan aka ce an kashe din, duk ba komai ba ne. Ai namiji idan ya auri mace ya san responsibility sa suturansa yana wuyanta ai.
Yana wuyansa.
Yana wuyansa kai, sorry. Idan ya tana gidansa ba abin da ba zai iya siya mata ba. Mu wannan to a kashe lefe kawai, ni stand ɗina kenan.
So me ra'ayinki, me stand ɗinki? Dakta?
To ni kuma kamar yadda Hajiya ta faɗa, kin ga dama ɗaya daga cikin amfanin bincike da nazari da hasashe shine ka gano wasu abubuwa na wani wuri.
Wanda ku shi kuke kulle matsalolin da abu zai iya haifarwa in akwai.
Amma a yanzu mun san akwai mazaje da dama da ciyarwar mata ga gare su balle maganar tufatarwa.
Lefe. Gaskiya ne.
Saboda haka idan ka cire lefe kana ƙara wani abu ne da zai faru. Abin da zai faru fa duk wanda ya lefe fa, Allah na tuba, kusan kwatankwacin ɗaya ne da mutum a sauƙin da ya samu kamar ya je nemi wata ne. Ba ina comparing ba, amma dai abin zai zo irin sauƙi bai irin wannan. Dan wani in ya kalli akwatunan nan ya ga abin da ya yi, ko da fa ya cewa tafi gidanku, zai gane cewa wahalar da na sha akan wannan kayan kai ban yadda.
Yana ɗan sauke masa wani tension. Ba ta tafiya yanzu.
Amma kamar yadda Hajiya ta faɗa, na yadda akwai matsaloli, amma matsalolin nan gaskiyar magana da kowa zai tsaya iya ƙarfinsa, zan iya kaza. Abin da fa yake faruwa na sha faɗa, shi fa aure da yake faruwa inda ake samun matsala a soyayya ne.
Dakta, so me stand ɗinka?
Stand ɗina shine a kalli a ci gaba da yin lefe, amma a kalle shi a tabbatar cewa an fito da dokokin da kowa zai yi iya ƙarfinsa. Sannan gwamnati a shigo da tsare-tsare.
Ka san
Ai akwai 'ya'yan marayu, akwai 'ya'yan marayu.
yawwa sosai ma. Sosai.
To a kula da tsari, misali a Kano ba an yi auren zaura an yi wannan ba, to a fito da tsari.
Eh.
Akwai wata ma'aikatar za a ɗora mata haƙƙi na cewa akwai irin yaran da ba su da ƙarfin da za su iya irin waɗannan ta gwamnati, amma ya kasance dai doka ce ingantacciya. Amma in aka hana lefe, to ni a wurina kamar an buɗe hanyar kamar cin zarafin mata, domin kamar da na ce in ana cire lefe to fa za ki ji an fara magana cewa kayan ɗaki ma an daina.
To, gaskiya. So ɗaya daga cikin illolin da hakan zai iya haifarwa kenan.
Yes, kuma kin ga idan ya kasance sannan za a riƙa auren mazan da yake ba su san matansu ba.
So kana ga auren zai zama very cheap, wato zai yi arha kenan?
Aure zai zama cif, sannan wulakanci zai yawa, rikicin aure zai yawa.
Ah, wow.
So idan za a yi wannan abin, abu ne da yake buƙatar nazari da tunani, a zauna a kalla. In ba ka ba, yarinya ba kai mata laifi ba ta zo, ai ina ganin za ta ma kalle ka a matsayin cikakken namiji.
Hajiya, ya kika gyaɗa kai, ba haka ba ne?
Eh, dakta, wannan maganar naka akwai
Bari mu je hutun rabin lokaci. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da idan tare da Dr. Sufi da kuma Hajiya Ummi Agege. Hajiya, barkanmu da dawowa.
barka.
Ina ga mun tafi daidai a lokacin da kike so ki ce wani abu akasin abin da dakta ya zo da shi.
Eh, abin da
Ya ce lefe zai yi sauƙin, lefe ya sauƙi, aure mutuncin mata ko a gidan aure zai zube da sauransu.
wannan ba haka ba ne.
To,
Ai jarumin namiji ko ba lefe ne ke nuna jarumtar namiji ba.
jarumtarsa ba.
Yau da gobe shi ke nuna jarumtar namiji.
Riƙe gida gaskiya.
Riƙe gida ya riƙe iyalin shi shine jarumtansa.
Gaskiya ne.
Akwai ba zan da yi magana irin kin gane, akwai wurare da yawa da za a je a kai lefen, ya zama tun da an ce sai an yi lefe za a yi aure, sai a je a yi rentin lefe, an yi shi ya fi so miliyan, a je a ranto lefen a kawo a zo gidan amaryan a yi duk abin da za a yi, a nuna wa duniya an yi lefe, a yi komi da komai.
A ki magana gaskiya da gaskiya muke magana ai. Eh to da wannan ma akwai wannan ƙarya. A yi yawo, a yi a yi hotuna, a yi bidiyo.
Idan aka yi biki daga baya a zo a ce an sace lefe, an yi ya fi so a ƙirga.
Daga baya haka ake an yi ya fi sau a ƙirga.
To wannan shi mai ma'anansa bai shi.
Gaskiya.
Saboda haka wannan lefen wani abu ne wanda mu muka dora kanmu fa. Wallahi muna iya kin yi kuma auren yayi nagarta.
Hajiya, wasu da dama in ari bakin su in ci miki albasa sun ce to idan za a kashe lefe, ai kamar yadda dakta ya zo da shi ne, to sai a kashe kayan ɗaki ma.
To kayan ɗakin musulunci ne ya ce a zo da shi? Ai ba musulunci ya ce ba. Abinda malamai suke faɗa wanda musulunci ya ce shine mace ta zo da katifa ne da abin shimfiɗa ko namiji shi zai yi duk wani abin da yake gidan shi, ai gidansa ne.
To amma saboda mu mun riga mun ɗora kanmu wannan al'adar, yanzu kamar wata magana da kika yi cewa wasu zaki ga ana neman taimako a ce za a yi kayan ɗaki, kayan ɗakin nan ba dole ba ne.
Shi ma a kashe shi kenan.
Idan an kashe shi
Auren ya zama sungul hamama.
A'a, ba sungul hamama zai zama ba.
To ai yanzu an kashe.
Idan an kashe kayan lefe, kin fahimce ni ko?
Eh.
Eh.
Ai iyayen ƴaƴan su ma, ai abin da yanzu bari in miki wani misali, ai kaman yi mini maka ake yi, ƙwarya tafi ƙwarya ne.
Kwarai, haka ake yi.
Idan ka kai a kawo maka ko?
In ka kawo da yawa a kai maka da yawa.
Yawwa, to kin gani, to ai duka wannan wani abu ne wanda ba shari'a ba ne.
Ni ɗin nan da nake zaune da na je wani gida nace yanzu dama abin da za a kawo mana kenan duk wahalar da muka sha.
Akwai Malam Abdullahi Sani, wannan makarantar lunguwan uwar Sani Fagge, lokacin yana gidan rediyo, Allah ya ji kansa.
Eh. Eh.
So akwai aminiya ta Asma'u Musa unguwa uku, nakan je wurin ta gidan rediyo. Wata rana sai muna hira haka irin dai haka an haɗu, sai yake muna irin tarihin mutanen da. Kin fahimce ni ko? Akan wani kayan aure, wani gara, wani menene. Ya ce wani ne aka auren masa mace, shi irin bai kai komi ba shi ma, su ma iyayen ba su kawo masa komai ba.
Biya. Hajiya, a gurguje saboda lokaci. Eh.
Sai aka yi auren haka. Da aka yi aure mata ta haihu, shi mijin a cikin irin yana wa yaro wasa sai yana yin matan habaici cewa haka dai aka kawo ki ga kinan kaza da kaza, yana gwaba matar magana.
Kaji ko? Ayya. Eh.
Sai ita ma matan cikin ruwan sai ta ce baka kai ba a kawo.
Ah to.
To kin ga abun ya zama al'ada.
Ya zama al'ada. Dakta, to ala ayyi halin a matsayin ku na manazarta, shin wannan za ku taimaka wa al'umma ne ku ɗan yi bincike a kai ku tunda ya fara zama matsala a arewacin Najeriya,
Kin gani? Mhm.
Wato
tunda kamar kai da ka faɗa har yanzu ba mu gano inda bakin zaren yake ba, ko ba ku da wannan lokacin, in kuma a shawarance me kaga yake kamata a yi?
ai shi ai za lokaci akwai shi a shawarance, amma maganar ita ce kamar da na ce, shi fa wannan maganar da ake yi idan aka tafi aka tafi ba zai tafi ne magana akan cin zarafin 'ya'ya mata.
Mm. Mm. Mm.
Gaskiya haka ne.
Yanzu idan aka ce mutum ba zai iya lefe ba, iyaye su ce ba za su kawo kayan ɗaki ba, kuma an ce ana zaton shi mijin shi ne zai gwagwarmayar, to idan har ba zai iya lefe ba, kin ga magana kawo kayan da yake buƙata kin ga ba zai yi ba.
Kayan zai yi wahala.
So shi sa abin yana da buƙatar kamar
So kamar shirya ma namiji ne ma cewa akwai wani task ahead of you, watakila lefen ko?
duk ai ka'idar kenan da yasa al'ada take kawo irin waɗannan
Mm.
Eh, akwai hikima a cikin irinsu.
abubuwan, kamar a ɗan hikima a ciki, ba haka ake yin shi ba. Kamar yadda na ce, ita shi fa wannan abu ko magana ce ta mutane, kowa ya tsaya a iya daidai inda Allah ya aje shi.
Matsayin shi
Sannan magana ce ta buɗewa kai abu. Misali sanda ake soyayya farko a nan ya kamata a fara nunawa.
a tattauna.
Ban da ƙarfi, ga iya ƙarfi na, ga iya abin da zan iya. Yawanci kamar da na faɗa, a wannan soyayya kafin aure duk ana ake kinsa wahalar da ake sha bayan an yi aure.
Ƙwarai da gaske.
Mm.
Mutum ya kasance duk wani abu da ya san shine gaskiyar rayuwarsa, abokiyar zamar abokin zaman ya sani, ba ɓoye-ɓoye, ba wani cuskuno cuskuno.
Ya fitar da shi.
So dole, amma kamar yadda na ce, doka tana da matuƙar mahimmanci wurin yadda za a kawo. To matsalar ita ce ba a yin dokoki. Waɗanda muka zaɓa a matsayin su na 'yan majalisu da ya kamata su riƙa zauna suna
Inda za su.
Mm.
wannan, da su malamai na jami'o'i da sauran wuraren nazari, su ma duka ina iya cewa sun gaza wurin fito da al'umma irin wannan salo na yadda za a tabbatar cewa al'umma ta samu zama.
Mm.
Ina ga mai martaba mai murabus Sarki Sunusi ya taɓa ƙoƙari ƙwarai da gaske
Ai ƙwarai sosai
Mm.
wurin fito da wani tsari.
irin
Mm.
To irin
waɗannan.
Mm.
waɗannan abin sai a ɗauko ko ma a wani lokaci ne a kalle shi.
Akwai ministry ne na musamman da take related to culture da irin waɗannan abubuwan. Shin kana ga ya kamata a samu? Akwai su na sani, amma watakila
Akwai su, amma matsalar kafin a je irin wannan dole fa al'umma sai fa kowa ya gyara kanshi
Ba sa aiki ƙila.
kan kansu.
da kanshi farko.
Mm.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Mm.
Ni yanzu idan na san ni uba ne,
I should think ma ne.
Mm.
akwai iyayen da wani ma zai ce kai dan na ni zan ma biya masa sadaki, saboda wani ya ga irin hidimar da yaron yake yi, wani ya ce kai kayan ɗakin ma da ake ko wani waye ne irin a tsakanin wani
Ƙwarai. Mm.
So Dakta, a dunkule kaman rashin illar abin da kake ganin daƙile lefe zai haifar shine cin zarafin 'ya'ya mata da rashin shiryawa shi namijin kansa
iyayen yara. Gaskiya zai haifar da wannan da shi aha.
Mm.
cewan akwai wani babban aiki na riƙe gida da zai iya haifarwa.
Tabbas shi ma kamar da kuma Hajiya ta faɗa, wato wani sa'in mukan ɗauko misalai na wasu ɗaiɗaiku da ya faru sai kuma a ɗauka shi.
Eh, na wasu.
Misali yanzu ka ce akwai rashin tsaro a arewacin Najeriya, ai ba ko ina ne babu rashin tsaron ba.
Mm.
Yanzu ka ce Katsina ba rashin tsaro, ai ba dukkanin Katsina ba ne ba, akwai wasu ɓangarori
Mm.
Yankuna ne.
da amma akwai wasu ɓangarori. To rashin ma mu fahimci cewa an abu ya faru ba fa duka ba ne shine mataki na farko da za mu fara sanin ta ina za mu doshi matsalar.
Farko gaskiya.
Idan mun gane cewa abin nan a cikin al'umma irin al'umma ne, masu kuɗi da arzikinsu,
Mm.
Talaka.
masu talaka yana da nashi, ya za a yi dai a saka wa kowa a cikin kimarsa.
Daidaito.
Shi sa za ki ga wani mai kuɗin ma shi ba yanzu akwai iyayen da yanzu ba wani abu aka fara ba, yanzu an zo kawo kuɗin mun gani muna so iyaye su ce kawai ɗaura aure.
Sai a ɗaura aure kawai.
Mm.
Kin ga wannan ai wani ɗabi'a ce da ta fara zuwar mutane saboda mutane suna neman sauƙi.
Sauƙi.
A ce an tafi an tafi an zo an kawo an tafi an je an dawo.
An tafi an sake dawowa.
Mm.
Kai kayan ma yanzu yawanci na ga wasu ma ba mata ne suke kaiwa,
Maza ne suke
Maza
maza ne suke,
kaiwa.
ne ƙwarai.
saboda an ce mata sai an yi biki an waye
Bidiyoyinmu sun yi yawa.
Mm. Sai an yi ko abubuwa gaskiya.
sauƙi. Kin gane a hankali abin yana zuwa. Amma ni abin da muke cewa shine ai amfani da ilimi Da nazari, saboda kar za a zo garin toshe wannan kuma a buɗe wani abu da kuma za a zo ana ta kuka da shi.
Da bincike. Neman gira a rasa ido. Gaskiya ne. Hajiya, a matsayarki da kika tsaya na cewa ki gaskiya kashe lefe abu ne mai muhimmanci saboda yawan zinace-zinace da sauransu da yake haifarwa. Wasu irin hanyoyi kike ga ya kamata a yi wajen ganin in za ki ba ma gwamnati ko ɗaiɗaikun al'umma, kamar da ta faɗa, mu ne ya kamata mu fara kanmu. Tunda wannan ne matsayarki, wani irin shawara za ki ba wa al'umma, ɗaiɗaiku, iyaye da masu mazan da suke zuwa neman auren da su 'yan matan da ake zuwa? Wani matakai ya kamata a bi wajen ganin an cimma wannan abin da kike so a yi na dakace lefe ko dakatar da?
Eh to, Matsayin da ya kamata a ko hanyoyin da ya kamata a bi, kamar yadda dakta ya faɗa, kowa ya san ƙarfinsa. Kin fahimce ni ko? Auren nan, kamar yadda ya ce, ai sunna ne ba farilla ba ne. To amma idan ka yi shi kuma ya zama wajibi a kanka ka kula da shi.
Kula da shi.
Kin fahimce ni ko?
Sai an tambaye ka akan shi.
To sai ka duba, ai ba farkon lefe hayaniya shine wani abu ba. Kin fahimce ni ko? Gaban me ake yi a gaban, me gaban za ta haifa.
Sai ta haifar, gaskiya ne.
Yau da goben, mecece yau da goben? Ai yau da gobe ita ce komai. To sai ka duba yau da goben ka, ba kai ƙarya ka kawo wasu irin kayan da za a zo a yauwa a ce ana aiwa ne yayi kaza, ba bajinta ba ne.
Sai wani sai shekara 3 yana biyan kuɗin lefe.
Kin gane ko? Mafi yawa ana yi dan riya ne kawai a ce an yi.
Haka.
Ala iyalin gaskiya yawanci riya ne.
Mafi yawa dan riya ne. Mu kanmu iyaye matan ai muna bajinta mu ce a ce ai ƴata akwati kaza aka kawo mata.
Bajinta muke so mu yi.
Muna ganin kamar ci gaba ne. To amma sai muka manta da ciwon a'a, yau da goben ya zai kasance.
Gaskiya ne.
Idan yaro misali ya shekara 2, 3 yana tara kayan aure, ya tara kayan auren da kyar an kai laifin. To yau da goben ya zai yi?
Sai da lefen za a ci gaba da cin yau da gobe.
Haka ake yi.
Ƙarshe haka ake yi.
To me ya amfanin sa?
Babu shi.
Aisha? To kin gani.
Dakta, akwai kalmar ƙarshe?
Kalmar ƙarshe ce dama shi aure kin ga ya zama farilla ga iyaye a san me miji yake, wani irin sana'a yake. Ƙasashen Larabawa idan ma kai auren farko, kafin kai na biyu sai an tabbatar da abin da yake karɓa ɗin zai tafi daidai da kula da wannan da za ka ƙara.
Da income ɗinka zai yi wancan.
Idan ba zai kai ba, ba zai ba. So irin wannan dokokin ya kamata.
So wannan gwamnati ne ta kafa
A
Gwamnati ce ta kawo.
wannan?
gwamnati ce.
Sannan maganar zinace-zinace da Hajiya ta kawo, shi ma wani ɓangare ne na wasu da wannan. Amma akwai waɗanda dama ita shi laifi yawanci wani dama yana kan fake da wata silan ne.
Eh. Eh.
Amma akwai kuma waɗanda suna nan ɗin ba laifin ba ne ba kuma ba ne ba, amma dai ra'ayi na rayuwa eh shi ne.
Ra'ayinsu ne su je su yi zinace-zinace.
Amma ina goyon bayan a kawo sauƙi da ingantacciyar fahimta da ba da tarbiyya. Duk abin nan fa yana tarbiyya da ilmantarwa da tsare-tsare na hukumomi. Sai da laifi ko aro laifi, ai doka da za ta ce cewa duk wanda aka samu da irin wannan yaudarar, prison za da shi da iyayensa da komai.
Shi ma yana da hukunci, gaskiya ne.
Kin gane, ai wani hukunci masu bayarwa su ma hukunci
Za a fara ankara su ma masu bayarwan ma a sa musu doka.
Yawwa, su ma a sa musu dokan hanawa.
irin wannan. Kuma duk kamar da Hajiya ta ce, ƙarya ce mutane.
Yawwa.
Mutum fa a rayuwa in ka zauna a inda Allah ya aje ka, ka fi kwanciyar hankali.
So dakta, a mu ɗaiɗaikun mutane, wani mataki da ni da kai da wacce take kallon mu da wanda yake kallon mu za mu iya implementing a matsayin mu na al'umma? Wataƙila na da ɗan da bai kai lefen ba, so zan ga wannan discussion ai ba tashin hankali ba ne ma a wajena. Wata wani ko yana da ya ma ya gama ƴaƴan ya ma wuce wajen, so ba ni da matsala. So kana ga wannan zai iya zama abin da zai iya cin mana wata rana da tun yanzu ya kamata ni da kai da mai kallo mu gyara?
So mataki na farko dai shine kawai mutane mu canza halin mu, da abin da za a yi mu yi shi iya ƙarfin mu. Sannan waɗanda muke ganin suna irin waɗannan mu ja hankalin su, kamar yadda Togo suke misali. Akwai abubuwan da za a iya ɓoye su ma sai bayan an yi auren a kai su cikin gida.
An yi aure.
Amma fahimtar nan malamai na addini, a samu lokaci ana jan hankalin mutane, ana haska musu, sarakuna, iyayen ƙasa, gwamnati, a ci gaba da shirye-shirye irin waɗannan waye.
Dakta, lokacin namu ya ƙare.
Amma yana a cikin al'umma fa akwai wanda su fa a wurin su kawai jin lefe ne mi lefe to nawa ne ma kin
Ba wani abu ba ne. Ba ma Hajiya, ki rufe mana shirin da kalmar ki ta ƙarshe a gurguje, amma a saƙon 30.
To, kalmata ta ƙarshe shine muna son da malumanmu da sarakunanmu da ainihin ita kanta gwamnati ta shigo cikin wannan al'amarin, a bullo da tsare-tsare wanda za su sauƙaƙa muna a cikin rayuwarmu ta.
Hajiya, assalamu alaikum, ga hannuna uwar marayu, ni ma in taɓa. Ina godiya da lokacin ki, Allah mai da ku gida.
Hajiya ga hannuna a matsayina.
Eh, to ni ma na.
Ni ma na ansa.
Thank you, doctor. Masu kallo, muna matuƙar godiya da kasancewa tare da mu da kuka yi, da fatan mun ilimanta kuma mun nishaɗanta. Haka zalika ku taya ni godiya wa babban baƙina na wannan rana, Dr. Musa Sufi, da kuma Hajiya Ummi uwar marayu a Gege. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da muka da kuma ta za ku iya ci gaba da wannan tattaunawar a kafofin sadarwar Arewa 24 da kuma na shafinmu, kuma za ku iya turo mana maudu'in da kuke so mu tattauna. Haka zalika ku zo nan inda muke zaune a wannan ɗakin mu kasance tare da ku. Aisha Lawal Umar sunana, nake cewa sai jango.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, sanin mu da sake kasancewa tare da ku a wannan zaure na Mushakata, inda a yau muna tare da Sayyada Ramliya Muktar da ita za mu tattauna a wannan zaure. Haka zalika yanzu kuma za ta nishadantar da mu a wannan fage namu na Mushakata. Barkanmu da shigowa, ku biyo mu a cikin zauren Mushakata. Sayyada Ramliya, barka da zuwa. An zo lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Madalla. Da wani waƙoƙi kika shigo mana?
Mun zo da kasida.
Wace za ki fara ta farko?
Duniya ce.
Duniya ce. To bismillah.
Duniya ce malin lamarin ta ne ya sani kuka. Rabu da ruɗanin zamani da annabi zai ma komai. Duniya ce malin lamarin ta ne ya sani kuka. Rabu da ruɗanin zamani da annabi zai ma komai. Allah Rahmanu gwani sarki makagin bayi, mai juya yanayi Allah mai da zafi sanyi, yadda ya so kanan zane ban da shi ba zai yi. Rike Allah sai ka ba annabi domin annabi ya isa komai. Duniya ce malin lamarin ta ne ya sani kuka. Rabu da ruɗanin zamani riƙe annabi zai ma komai. Salatan ka ba da Allah kara wa gatan kowa. Manzan da shi ya tadar salatul khair ƙarshen baiwa. Sannan ka sa ali da sahabatu ba ni bambancewa. Ramliya mai waƙa na riƙe annabi yayi mun komai. Idan hankalin ba normal ta bai kamar dabbobi. Ya san shirin ya san motsi laje bai kama da magirbi. Mai shiga daji ran tafiya hanyarsa ɗoɗar zaibi. Ya san Muhammadu Rasulallahi tabbas yanayi mana komai. Duniya ce malin lamarin ta ne ya sani kuka. Rabu da ruɗanin zamani riƙe annabi zai ma komai. Tun kan a fara gina duniya bara ma na dawo farko. Alama ta ƙofar aljanna haka yake wanda ya leko. La ilaha illallah Muhammadu Rasul shi aka aiko. Tun babu babu yana nan annabi tun kan ai mana komai.
Madalla, Allahu Akbar. Wacce ce kuma ta biyu?
Mai cikakken matsayi.
Mai cikakken matsayi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To bismillah.
Mai cikakken matsayi shugaba mai girma, mai kujerar daraja wacce ba a nema. Mai cikakken matsayi shugaba mai girma, mai kujerar daraja wacce ba a nema. Mai cikakken matsayi shugaba mai girma, mai kujerar daraja
Madalla, madalla. Allah ya bamu da son Annabi.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. Kasidu fa sun yi daɗi. Sayyada Ramliya zan ce ko kuma Hajiya Ramliya?
A Sayyada Ramliya.
Sayyada Ramliya, ƙasidu sun yi daɗi sosai. Allah Ubangiji ya ƙara basira mai amfani.
Amin, amin.
Madalla. Daga lokacin da kika fara ƙasidu, kin kai shekara nawa?
Eh, na kai shekara 1.
Kin baki ma daɗe ba.
Gaskiya ban daɗe ba.
Ok, kika fara ƙasidu. Idan kika rubuta ƙasidinki, kina kaiwa ne a duba miki ƙasidun ko kuma kawai kina zuwa studio ne ki rera? Ko akwai wanda kike ba su duba miki?
Akwai wanda ma yake rubuta min ƙasidar. Ana rubuta min ƙasida sosai.
Okay.
Ina yi.
Kaman kin ya rubuta miki kaman ƙasidu sun yi nawa? Ke ba kya rubuta wa da kanki?
Eh, ina rubutawa wani lokacin, wani lokacin kuma yana rubuta min.
Okay, wa kenan? Ko shine manajan ki?
Eh, shine manaja na.
A taƙaice, idan muka ce ki ba mu takaitaccen tarihin ki, wace ce Ramliya a Muktar Muhammad a taƙaice? Ramliya Muhammad ɗan ina ce, a ina aka haife ki?
Ramliya Muktar Umar, a Isami aka haife ni.
Makaranta?
Eh, na yi Warure Primary School, na yi secondary school Warure.
Daga nan kuma ba a ci gaba ba ko an ci gaba?
A gaskiya ba a ci gaba ba dai, ana dai shiri insha Allah.
A cikin ƙasidunki wacce ce bakan damiya wanda zaki ce wannan kaman mu duniya ta santa, ita ce bakan damiyarki?
Gaskiya eh, akwai ta. Duniya ce.
Wacce ce? Duniya ce. Ki ɗan rera mana kaɗan waje.
Duniya ce malam lamarinta ne ya sani kuka, rabu da ruɗanin zamani, riƙe Annabi zai yi ma komai.
Sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda suke juya waƙoƙi, kamar misali a ce waƙoƙin Hausa, za ki ga wasu suna juya ta zuwa yabon Annabi. Ke ma kina juya waƙoƙin Hausa zuwa yabon Annabi?
Gaskiya dai ba sosai ba.
Okay. Amma kin juya?
Amma na juya guda ɗaya.
Misali to in aka ce ga waƙa kaza, kawai ana jin ƙasida za a ce wannan ce waƙar. Ɗan yi mana ita ma dai mu ji.
Sannu Faɗi Batu Zara mai miji Ali Sadauki mai Hassan Husaini, gaishe ki na 'yar gidan ma'aiki.
Wane ne ya waƙa?
Eh, wani bawan Allah ne ya bani ita wallahi.
Ok, rubuta miki kawai yake nan shi ma?
Eh, ya rubuta min ne.
Ta yaya kika fara waƙa?
Gaskiya ina sha'awar abin sosai.
Yanzu dai ki buɗe murya, ki saki jiki, ki mana magana, mu da masu kallon mu suna kallon mu. Ta yaya kika fara waƙa? Ki je mana daki daki, ki ba mu labarin yadda kika fara waƙa.
Eh, ina da sha'awar gaskiya abin sosai. Yau da gobe kuma antina na yin kasida gaskiya ita ma sosai. To yau da gobe kuma sai Allah ya kawo sai ta yi aure. To tana yin aure kawai wata rana na ce ni ma ina so in je. Saboda in na ga mutane suna yi ina farin ciki sosai, ina ganin ina so in shiga in ga ya ake yi. To gaskiya tunda na shiga na ga yadda ake kuma shikenan sai abin ya shiga raina sosai.
To daga lokacin wani ƙalubale kika fuskanta za a ce wannan ƙalubale ne lokacin da kika fara yin waƙe kika fuskanci shi?
Gaskiya dai akwai.
To muna ji.
Akwai dai kala-kala, tunda dai za a ce wasu za su nuna farin ciki suna so ka yi, wani kuma zai nuna farin ciki kamar baya so. To dole sai an yi haƙuri tunda rayuwa ce.
Tabbas. Kina zuwa majalisi?
Eh, gaskiya ina zuwa.
Kamar kin je garuruwa da dama?
A gaskiya bana zuwa gari gari.
Iyakacin ki?
Iyakaci na dai haka nan inda ba a rasa ba haka.
Ok, yaya kike ganin kanki kaman nan da shekara 2, shekara 3 a fagen yabon Annabi?
To gaskiya dai mataki mataki ne, ina so in wuce haka sosai da sosai.
To Allah Ubangiji ya datar da mu. A cikin mawaƙa sha'irai, wani mawaƙi ne wanda kike koyi da shi?
Kai gaskiya dai bana koyi da kowa. Tunda dai ba jin wasu abubuwan nake ba. Kawai dai murya ta ce nake, kuma har yanzu ban ji mai irin.
To still a cikin mawaƙa sha'irai ɗin, wani waƙa, wani mawaƙi ne wanda kike jin waƙoƙinsa wanda kamar za ta iya kasancewa idan kika saka waƙan za ki iya saka ta ma a repeat ma ki ce ke ba za ki canja ba, za ki ji ta, ki ji ta, ki ji ta, ki ji ta, ki ƙara jin ta?
Eh, gaskiya ina ji.
To wani mawaƙi ne?
Gaskiya ina ji sosai. Amma ba yawanci ba ƙasidu gaskiya nake ji ba ma a harkoki ɗin.
Bacin ƙasidu, to kina yin wasu waƙoƙin ne kenan?
Eh, ina yi.
Amma haka mutane haka waɗanda suke so su suke kira na in ɗora musu, na yi musu.
Ok, tunda Kaman to za a iya cewa kina da baiwan waƙa ne ko kuma hayanta ke ma kika yi?
Ba wadda ba na yi, eh.
Kisan akwai masu basira, akwai kuma waɗanda suka haya.
Gaskiya dai ni dai gaskiya dai Allah ne dai kawai ya kawo.
Kawai kike rerawa.
Eh, Allah ya bani kuma nake ɗan rerawa.
Wani abu ne ya taɓa faruwa da ke wanda abin har kullum idan kika tuna abin yana ɓata miki rai, za ta iya kasancewa ma akwai wanda da dama ba su sani ba, abin ya dai faru da ke, idan kika tuna abin yana ɓata miki rai, me shi?
Gaskiya dai akwai shi.
To muna jinki.
Wallahi akwai shi, kuma fannin nan ma ba a abin nan ai ba a faɗa ko?
To ai ko ɗan yaya ne zaki iya ɗan faɗa mana, in ma wai zaki iya kasancewa wasu su ɗan ba mu shawarwari.
Gaskiya wani bawan Allah ne ya ɗan sa ni, in na tuno shi gaskiya bana jin daɗi.
Kin yi break up ne da shi? Kun yi break up saurayinki?
Gaskiya eh, bana jin daɗi sosai dan har wata waƙa ma na yi akan shi.
Subhanallah, kai bawan Allah, me yasa?
Gaskiya ban ji da.
Me yasa za ka yi mata haka? To ɗan rera mana kaɗan daga ciki.
Ka cuce ni masoyi, ka ci amanata. Na yi alƙawari ba za na ƙara batun so ba.
Allahu akbar, Allah sarki, ka taɓa ka cuci zuciyar Sayyada. Ki ba mu shawara, kamar misali yanzu ni a matsayina a haka yanda nake, ina son na ga na fara yin kasidun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani mataki ne na farko wanda ya kamata a ce wannan shine matakin da zan bi in fara yabon Annabi? Ki ba mu shawara a taƙaice saboda agogo yana mana haka haka, lokacin mu yayi.
Okay. Gaskiya dai akwai mataki daban-daban wanda za ka hau ka ga ka kai wannan gurin. Kana son ƙasida, tunda ni gaskiya kamar ni da na tashi dai ina son abin a cikin raina sosai. Kuma idan na zauna kawai haka ni kaɗai ina cikin farin ciki kawai, in za ka iya ɗauko amshi kaza, za ka fitar da amshi, kana so ka fitar da amshi kaza, za ka fitar, to idan ka riga ka fitar.
To shikenan. Muna godiya Hajiya Sayyada Ramliya, da fatan in mun sake gayyata ki za ki ƙara zuwa a karo na biyu. Allah Ubangiji ya mai da ke gida lafiya, Allah ya ƙara basira mai amfani, Allah ya sa mu dace duniya da lahira.
Insha Allah. Amin, amin. Amin, amin.
To masu kallon mu, abin da ya sauka kenan a wannan zaure na mushakata, inda muka samu bakuncin Ramliya Muktar.
Amin, amin.
Ku taya ni godiya da ita da ta amsa gayyatar mu. Sai mu sake kasancewa tare da ku da yardar Ubangiji a wani makon insha Allah. Sai jango. Nagode.